A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin dawowa daga tafiya. Idan mutum ya mafarkin ya dawo daga tafiya, alkhairi ne zai samu. Kuma ita kanta tafiya ana in dai a ƙasa ne ana fassara ta da cewa bibiya ne ko watan tafiya ne a cikin al'amuran shari'a, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ma la hazar rasul ya kulu ta'ama yamshi fil aswaq. To wannan kisa ce aka kawo abin da su kamar Yahudu da Nasara ko a ce kafirai suke cewa menene ke ga wannan annabi, da ma'ana kai wannan annabi yana ba da mamaki, wannan wani irin annabi ne. Su suna ganin ya za a ce annabi a matsayinsa in dai annabi ne a ce yana zuwa kasuwa kuma yana cin abinci. Wannan ya zo a cikin Suratul Furqan aya ta 25. Saboda haka mafarkin mutum ya ga yana tafiya shari'a ce, in ya ga yana dawowa kuma ba ƙaramin alkhairi ba ne, mai yiwuwa ƙila ma zai samu abin da yake buri ne, saboda yawanci tafiya ana yin ta da neman wani abu, dawowa kuma da aka ga an yi, to mai yiwuwa abin da aka je nema mafi yawa an samu, shi yasa aka dawo, guri ne zai cika, wallahu a'lam.